Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. A yau muna tare da wani tsohon littafi mai suna Dare 1001 amma sabuwar fassara, wanda ya fassara shi kuma Nasiru Ji Ahmad ‘'Yan Awaki. Akwai edita na wannan littafi Ibrahim Mahmud. Wadda fatan duk wanda ya saurari wannan littafi zai yi wa waɗanda suka hidimar haɗa shi addu'a. To wannan littafi ya fara ne da gabatarwa mai bugawa. Ya ce wannan littafi Dare 1001 littafi na tsoho shahararre, asalinsa na Larabci ne. Shi wannan littafi ya samu karɓuwa ƙwarai da gaske a ko'ina. An fassara shi zuwa manyan harsunan duniya masu yawa. Dare 1001 littafi ne da ke cike da labaran fasaha da na hikima, ban dariya, raha da kuma armashi. Akwai ilimin zaman duniya da hulɗa ƙunshi a cikinsa. Shi wannan littafi an fassara shi da can cikin Hausa. Lokacin da aka fara fassara shi, an fassara shi ne cikin wata irin Hausa wadda ba kasafai mutane ke fahimta ba. Bayan haka akwai sakin baki da yawa. Ya ce saboda haka a wannan lokaci muka yi ƙoƙari muka daidaita lafazan da ke ciki. Muhimmancin wannan littafi na da yawa. Ganin an fassara shi cikin manyan harsunan duniya, to lalle ya kamata a fassara shi cikin harshen Hausa, domin harshen Hausa na ɗaya daga cikin harsunan Afirka manya a wannan zamani. An fara da littafi na farko, za mu ci gaba har sai da inda muka ga an ture buzu naɗi, domin littafin yana da yawa. A huta lafiya, in ji Ibrahim Mahmud, babban edita da kuma tsare-tsaren fassara. Shi kuma Nasir G. Ahmad cewa yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin zamani, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ina mai farin cikin gabatar da masu karatu wannan sabuwar fassara da na fara yi wa littafin Dare 1001. Duk da cewa a can shekarun baya an taɓa fassara shi, a yanzu haka babu ko ɗaya na irin waccan fassarar a kasuwanninmu na littattafai. Na yi bakin ƙoƙarina wajen sakaye wuraren da suka ƙunshi batsa a sarari ko sakin baki don samun fa'idantuwa da abin da ya izina daga ɗimbin hikimomin zaman duniya da ke ƙunshe cikin labarin. Ya ci gaba da cewa ban cika ƙetare baitocin waƙa da kan fito cikin labaran ko fassara su cikin zube ba. Maimakon haka na fassara waƙa zuwa wata don kada na haramta masu sha'awa more ɗanɗanon da ke ciki. Na fatan wannan littafi ya amfani duk wanda ya karanta shi ta fuskar dabarun zaman duniya, ya kuma zama abokin hira da ɗebe kewa kuma taska harshe. Daga Nasiru Ji Ahmad. To za mu shiga cikin littafin. Mai fassara ya ce a wani daɗaɗɗen zamani da ya shuɗe an yi wani sarki daga sarakunan sasan da ke tsibirin ƙasashen Hindu da Sin wato China. Sarki ne ma abocin ƙarfin soja da yawan barade da hadimai. Yana da 'ya'ya maza guda biyu, wa da ƙane, waɗanda sadaukan barade ne a fagen fama. Wannan sarki ya mulki ƙasarsa yana mai yin hukunci bisa adalci tsakanin jama'a. Hakan ta sa mutanen ƙasar suka so shi matuƙa. Sunan wannan sarki Shahriyar. Yana da ɗan uwa ƙaninsa mai suna Shahzuman, wanda ke mulki a ƙasar Samarkandi. Al'amuransu sun daidaita sosai sakamakon adalci da suka tsayar cikin jama'arsu. Har tsawon shekaru 20 suna cike da wadata da jin daɗin rayuwa. Ran nan sai sarki Shahriyar ya yi shauƙin ganin ɗan uwansa Shahzuman. Nan take ya tura wazirinsa don shaida ɗan uwan nasa cewa yana buƙatar ganinsa. Waziri ya dinki hanya har ya isa birnin Samarkand lafiya, ya isar da saƙon sarki ga ɗan uwansa. Cikin girmamawa sarkin ya amsa buƙatar ɗan uwansa, nan take ya shiga shirin tafiya. Ya bar wazirinsa bisa mulkin ƙasar, ya bi wazirin yayansa suka ranka. Can tsakar dare sai sarki Shahzuman ya tuna wani abu da ya manta a gida. Sai ya zare jiki ya koma gida, yana shiga ɗakinsa sai ya tarar da matarsa kwance bisa shimfiɗarsa, ga kuma wani baƙin bawa kwance kusa da ita. Nan take duniyar ta baƙi kiran a idanunsa, a ransa ya ce wannan a daren da na fita kenan, to yawa kuma yayin da ne nisa da gida na wasu kwanaki. Nan take zare takobinsa ya datse su baki ɗaya, ya bar su nan mace bisa shimfiɗar, ya koma wurin ayarin tafiyarsa, ya umarni da a ci gaba da tafiya. Suna nan tafa har suka isa birnin ɗan uwansa. Jin isowarsa ke da wuya, ɗan uwan ya fita da kansa ya taro shi. Ya yi matuƙar farin ciki da ganinsa, ya sa aka ƙawata birnin, ya marabce shi sosai. Suka zauna suna hira cikin farin ciki bisa saduwa da juna. Suna cikin haka ne sarki Shahurzuman ya tuna mugun aikin da ya ga matarsa na aikatawa. Nan take sai baƙin ciki ya lulluɓe shi, launinsa ya jirkita, jikinsa ya sanyi. Da ɗan uwansa ya ga haka a ransa sai ya kyautata zaton cewa tunanin garinsa ne da mulkinsa da ya baro shine ya sa shi haka. Sai kawai ya ƙyale shi, bai kuma tambaye shi dalili ba.
Bayan 'yan kwanaki ran nan sai Sarki Shahuzman ya ce da ɗan uwan nasa, ya ɗan uwana, ina fama da wani rauni a cikin zuciyata. Bai fayyace masa ainihin abin da ke damunsa ba. Ɗan uwan ya ce, to ka shirya mu fita farauta, ko ƙirjinka ya yaye, bakin cikin ka ya kau. Sai ya kiya ɗan uwan nasa ya fita shi kaɗai, shi ya zaman sa a gida. A gidan da aka sauƙi Sarki Shahuzman akwai wasu tagogi da ke duban wani lambun shan iska na ɗan uwansa Sarki Shahriyar. Ran ya leƙa ta tagar sai ga an buɗe ƙofar gidan ɗan uwan nasa, a ta haɗu da lambun wasu bayi 20 da kuyangi 20 sun fito. Ga matar ɗan uwan nasa ta fa tsakiyar su tamkar wata tsakanin taurari, har suka isa wani sarari mai ni'ima. Duk sai suka cire tufafinsu suka zazzauna. Matar sarkin ta ce, ya Mas'ud. Sai wani bakin bawa ya je gabanta, ta tashi ta kama shi, suka shiga yin wasan dabbobi har daga ƙarshe ya aikata masha da ita. Haka ma sauran bayi da kuyangi da ke wurin duk haka suka yi, haka suka wani suna aikata alfasha har zuwa yamma. Ko da ɗan uwan sarkin ya ga irin wannan ta'asa sai ce, lalle ta masifar ba ta kai kamar wannan ba, amma gashi ɗan uwana bai ɗaukar wa kansa abin da zafi ba. Nan take sa kiransa ya buɗe cikinsa ya taɗuɓe girki, nan da nan sai murmure kuzarinsa ya komo. Yayin da Sarki Shaharuyar ya dawo daga tafiyar da ya yi, sai ga ɗan uwansa cike da kuzari da annashuwa. Bayan ada ya zamo mai yawan damuwa, baya tsayawa ma ya ci abinci sosai. Ya matuƙar mamakin haka sai ya ce da shi, ya ɗan uwana, na barka cikin ɓacin rai da damuwa, amma yanzu na same ka cike da walwala. Shin me ya faru gare ka? Ya ce, game da gani na da kai cike da ɓacin rai da damuwa dai zan faɗa maka. Dangane da murmurewa ta cikin ɗan lokaci kuwa ina fatan kai mun afuwa. Sarki Shahriyar ya ce, fara bani labarin damuwar taka tukuna. Shahu Zaman ya kwashe labarin mantuwar da ya koma gida da yadda ya samu matarsa da ita da bawan nan da kashe sun da yi. Ya ce, dalili kenan na iso gare ka da wargazajjen tunani cike da damuwa. Game da dalilin komawa kuzari da nishaɗi na kuwa ina fatan za ka yi mun afuwa. Shahariyar ya ce, ina gama ka da Allah mahalicci, ka bani labari. Sai kwashe duk abin da ya gama ta ɗan uwansa na yi bayan fitarsa farauta ya faɗa masa. Da ya ji sai ya ce, ina so in gani da idona. Ya ce, sai ka shirya fita farauta ka tara mutane su yi gaba, kai ko ka komo nan wuri na dangane wa idonka abin da na gani. Ba tare da wani ɓata lokaci ba sarki ya sa aka yi shelar fita farauta, askara suka taru aka fita. Suna isa bayan gari sai sarki ya sa aka sauka aka kafe hemomi, ya shiga hemar sai ce, kada wanda ya shigo wurina. Ya ɓadda kama ya fita ya koma gari zuwa masaukin ɗan uwansa, suka zauna kusa da tagar da ke duban cikin lambunsa, suka yi sauraro na ɗan lokaci. Can sai ga bayi da kuyangi, matarsa na jagoranta su, suka fito suka shiga cikin lambun suka aikata da abubuwan da ɗan uwansa ya faɗa masa har zuwa bayan la'asar, sannan suka koma. Sarki Shahriyar na gana haka sai hankalinsa ya tsuntsuwa, wani gajimaren bakin ciki ya lulluɓe shi. Cikin ɓacin rai ya ce da ɗan uwan, tashi mu shiga duniya, ba mu da wata buƙata ga wannan mulki har sai mun zaga duniya mun ga ko akwai wanda ya haɗu da masifa irin tamu. In ko babu to mutuwa ita tafi mana ganin irin wannan takaicin a cikin gidajenmu. Nan take suka tashi suka fita ta wata asirtacciyar ƙofa suka shiga duniya. Sarki Shahriyar da ɗan uwansa Shahuzman suka yi kwana da kwanaki suna tafiya ba san inda za su ba. Har nan suka yada zango a gindin wata itaciya da ke kusa da wata idaniyar ruwan daɗi kusa da Bahar Maliya. Suka kashe kishi da ruwan daɗin, suka zauna a gindin itaciyar suna hutawa. Suna nan zaune zuwa wani lokaci, can sai suka hangi kogi ya burkice, ruwa na toroko. Suka ga wani baƙin ginshiƙi ya ɓullo ya sama, sannan ya nufo dausayin da suke. Suna ganin haka sai tsoro ya kama su, suka haye bisa dogon bishiyar da suke zaune ƙarƙashinta. Suka ware na mujiya don ganin abin da zai faru. Suka ga wani dogon aljani mai yalwar ƙirji ya bayyana bisa wani babban sunduki. Ya nufi bishiyar da suke kai ya zauna ƙarƙashinta, ya buɗe sundukin ya ciro wata ƙatuwar bata, ita ma ya buɗe ta, sai ga wata dakwalwar budurwa son kowa kin wanda ya fidda rai ta fito daga cikin battar. Aljanin ya dube ta ya ce, ya shugabar ƴaƴaye wadda na wafto a ranar buɗar kanta, ina so na ɗan yi bacci. Sai ta da kai da ya ta shiga aikin rago. Yarinyar take gida tana duba sama sai ta hangi sarakunan na biyu zaune bisa bishiyar. Sai ta sauke kan aljanin ƙasa a hankali, ta matsa gindin bishiyar ta musu ishara da sako kada su ji tsoron komai game da aljanin nan. Suka nemi ta musu afuwa ta ƙyale su, amma sai ta ƙiya. Ta ce idan har ba za su sako ba za ta tashi aljanin ya kashe su. Jin haka sai suka ji tsoro suka sako. Da suka sako sai yarinyar nan ta ce kowannensu sai ya aikin masha a daita.
Nan dai sarakunan nan biyu suka shiga ja'in ja tsakaninsu. Ta ce, idan ba ku hanzarta ba zan tashe shi yanzu ne ya kashe ku. Saboda tsoron mutuwa kowanne ya aikata abin da ta umarce shi. Sai ta ce, to ku tsaya. Ta sa hannu a aljihun rigarta ta fito da wata jaka, ta ciro wani rataye daga cikinta wadda ke ɗauke da zabba 570. Ta ce da su, masu waɗannan zabban kowannensu sai da ya ma sha adani a halin rafkanar wannan aljani. Kuma sai ku bani zabban ku su shiga cikin lissafi. Sai suka ciro zabbansu suka bata. Ta ce da su, wannan ifritin aljanna ne ya sato na a daren ranar buɗe kaina, ya sanya ni a cikin batta, ya sanya battar cikin sunduki, ya sa kwaɗo har bakwai ya kulle sundukin, ya ɓoye ni a can ƙarƙashin Bahar Maliya don kada wani ya gani. To ina so ku sani cewa idan mace ta so aikata alfasha babu wani abu da zai iya hana ta, komai tsaron da aka yi mata. Da suka ji wannan bayani daga bakin yarinyar sai suka cika da mamaki matuƙa, suka ce da junansu, ifritin aljani kenan wannan ke faruwa gare shi. Tsananin tsaronsa bai hana mace abin da ta nufi ba. To mu kuma asuwa, lalle ta sa masifar ta fi ƙarfin tamu nesa ba kusa ba. Nan take suka juya suka koma birnin da Shahariyar ke mulki. Yana isa gida ya sa aka fulle kan fasikan matarsa da sauran bayi da kuyangin da ke aikata alfasha tare da ita. Tun daga wannan lokaci sai sarki Shahariyar ya zama yakan auri budurwa. A washe garin ranar da ta tare sai kashe ta. Haka ya ci gaba da yi har tsawon shekara 3. Mutane suka girgiza ƙwarai da wannan sabuwar ɗabi'a ta sarki, suka riƙa barin garin da 'ya'yansu mata, har ta kai babu rago wata yarinya da ta isa aure a cikin birnin, duk iyayensu sun gudu da su. Rannan sai sarki ya umarci waziri da ya nemo masa budurwa kamar yadda ya saba. Waziri ya kare ɗaya gari kaf bai samu wata yarinya da ta isa aure ba. Sai ya nufi gidansa cike da baƙin ciki da jiwa kansa tsoron sarki. Shi waziri yana da 'ya'ya biyu, ya da ƙanwa, sunan babbar Shahrazad, ƙaramar kuma Dunyazad. Kyawawan 'yan mata ne, ganin su zai hana saurayi rintsa saboda bege. Ya sa tsoho ya kwana yana salati da burin bara ta dawo bana. Ita babbar ta karanci tarihi sosai da labarin sarakuna da suka gabata. An ce sai da ta karanta littafi 1000 na labarin sarakuna da suka shuɗe da hikayoyin mutan da waƙoƙi iri-iri. Yayin da ta ga ubanta a wannan hali da ya shiga, sai ta ce da shi, ya babana, me ya same ka haka? Na ganka cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Waziri ya labarta mata da halin da suke ciki da sarki, sai ta ce, dan Allah ya baba, ka aurar da ni ga wannan sarki, ko dai na rayu ko kuma na zama fansa ga 'ya'yan musulmi da kasance sababin kuɓutar su daga ɗanyen aikin wannan sarki. Sai ce da ita, dan Allah ki kawar da wannan tunani daga zuciyarki. Ta ce, ai ko lalle haka za a yi. Ya ce, ina jiya miki tsoron kada abin da ya faru ga jaki da bijimi tare da ubangidansu ya faru gare ki. Ta ce da shi, me ya faru gare su? Waziri ya ce, an yi wani attajirin manomi mai yawan dukiya da dabbobi, yana da mace da 'ya'ya. Allah ya hore masa fahimta harsunan dabbobi da tsuntsaye. Yana zaune ne a wani ƙauye, ya zamo yana da wani jaki da bijimin sa ɗaure a gidansa. Duk sa'ad da sa ya je wurin jaki sai ya samu an gyara wajen da yake, an yayyafa ruwa. Ga lafiyayyar dusa da harawa an ajiye masa gefe guda, yana kwance na hutawarsa. Wani sa'in ubangidansa kan haushi zuwa wani wuri ya dawo nan da nan. Rannan sai attajirin nan ya ji bajimi na cewa jaki, kai dai ka ji daɗin ka, ni kullum na cikin wahala, kai ku kana huta haka. In banda lokaci zuwa lokaci da mai gidanmu kan hauka, sai dai ka ci abinci mai kyau suna hidimta maka. Ni kwa jiddin cikin noma da niƙa nake. Sai jaki ya ce da sa, idan sun fita da kai sun ɗora maka galma a wuya don fara aiki, to ka durƙushe, kada ka tashi ko da sun buge ka. Idan ma ka ɗan miƙe sai ka koma ka durƙushe. Idan suka da kai gida suka baka abinci kada ka ci, ka nuna kayan rauni sosai, ka ƙaurace abinci na kwana 2 ko 3, ta haka za ka samu hutu ka murmure. Duk abin da suke attajirin nan na jin su, da aka kawo sa abinci a wannan lokaci sai ci kaɗan ya bar sauran. Yayin da gari ya waye aka zo tafiya da shi gona, sai suka shaida attajiri cewa jikinsa ya yi rauni sosai, ba zai iya aiki ba. Sai ce ku tafi da jaki ya aikin a madadinsa. Da suka dawo da maraice sai sa yawa jaki godiya bisa hutashe shi da ya a wannan yini. Jaki bai ce masa uffan ba, haushi ya turnike shi ya tana dama abin da ya yi. A rana ta biyu ma masu aiki suka ta sake jaki ya je wuni yana aiki. Can yamma suka dawo duyansa ya je mai saboda jan garma duk jikinsa ba laka. Sa ya lura da haka sai ya ƙara yi masa godiya cikin kulewa. Jaki ya ce, ina zama na cikin hutu baki na jamu. Ya duba sa ya ce da shi, kamar yadda ka san mai yawan nasiha nake gare ka, to ka sani cewa na ji mai gidanmu na cewa idan har sannan bai tashi gobe ba, To ku kai shi wajen mahauta su yanka shi sifawarsa. Ni kam ina je maka tsoro, na kuma faɗa maka dan ka sani ne. Sa ya masa godiya ya ce goben Allah ya kai mu zan ware na fita. Ubangidansu dai na gefe guda yana jin su. A wannan daren sa ya buɗe cikinsa sosai har sai da ya cinye dukkan abincin da ke gabansa. Da gari ya waye sai attajirin ya fita wurin turakun dabbobin don ya ga yadda za a yi da sa. Matarsa ma ta fita tare da shi. Suna nan zaune sai mai fitar da sa wurin aiki ya zo, da ya gan shi cikin kuzari sai ya kwance shi ya fito da shi. Yayin da son ya ga ubangidansa sai ya shiga kaɗa jela yana harbin iska don nuna cewa ya watsake kada a kai shi wurin mahauta. Attajirin manomin na ganin haka sai tuntsire da dariya har da hawaye. Matar ta ce da shi, menene ya saka dariya haka? Ya ce wani abu ne na ji na kuma gani, amma ba ni da ikon faɗarsa domin sai na mutu. Matar ta ce ai ko za ka mutu sai ka faɗa min dalilin yin dariyarka. Ya ce ba zan iya faɗa ba domin in na faɗa mutuwa zan yi. Ta ce to dama ba wani abu kake wa dariya ba face ni. Haka ta takura shi har sai da ta rinjaye shi, nan fa ya ruɗe ya tara 'ya'yansa don ba da wasiya. Haka kuma ya kira danginsa da nata da mutanen unguwa ya labarta musu kayansa da cewa duk sa'a da ya kuskura ya faɗi wannan sirrin nasa mutuwa zai yi. Baki ɗin jama'ar suka taba matar baki kan takura amma ta kiya. Ala dole suka ƙyale ta, shi kuma yana matuƙar santa domin 'yar baffansa ce kuma uwar 'ya'yansa. Attajirin ya fita zuwa inda dabbobinsa ke ɗore don yin alwala, sannan ya koma ya faɗa mata. Sai ji karansa na zagin zakaransa yana cewa kana nan cike da farin ciki alhalin ga mai gidanmu can na shirin tafiya barzahu. Zakaran ya ce ina dalili? Kare ya labarta masa duk yadda aka yi. Sai zakara ya ce lalle hankalin mai gidan nan namu ragagge ne. Ni ɗin nan mata na 50 duk ina biyar da su ta yadda nake so. Shi ko mace ɗaya jalta gagare shi tana neman halaka shi. Ai babu abin da ya fi gare shi illa ya ɗauki lafiya ya tsabga ya riske ta ɗaka ya ta bugunta har ta mace ya huta ko ta tuba yadda ba za ta sake matsa masa da tambaye-tambaye ba. Yayin da attajirin na ya ji bayanin zakara ga kare, nan take sai hankalinsa ya komo jikinsa. Ya ƙudiri niyyar zartar da shawarar zakara ya ba matan nan tasa kashi. Waziri ya ce da ɗiyarsa Shahrazad, ta yi sarki ya miki irin yadda attajirin ya yi wa matarsa. Ta ce me ya mata? Ya ce nagartacciyar tsabga ya samu ya kai cikin ɗaki ya adana, ya ce mata mu shiga daga cikin ɗaki na faɗa miki don kada wani ya ji. Sai suka shiga cikin ɗaki, ya mayar da ƙofa ya rufe, ya ja tsabgan nan ya ta tsala mata har ta kusan suma. Nan da nan ta sadu da ta faɗi gabansa tana ta tuba, sannan ya ƙyale ta ya buɗe ƙofar suka fita. Jama'a da suka taru suka yi murna da bai waɗi sirrin nasa ya mutu ba. Bayan da Shaharazad ta ji wannan labari daga bakin babanta waziri sai ta ƙi tauso. Ta ce ita lalle sai ya aurar da ita ga sarki. Haka waziri ya haƙura ya sa aka shirya ta ya tafi da ita wurin sarkin. Tun kafin su tafi sai da ta ja ƙanwarta gefe ta ce mata idan na isa wurin sarki zan aiko a kira minki. To idan kika lura sarki ya zo mun zauna muna taɗi sai ki ce da ni, ya ƴar uwata ba mu wani baƙon labari mana da za mu rage dare da shi. Ni ko zan zartar da ku labarin da za su zamo sababin kuɓutata in Allah yadda. Waziri ya isa da ɗiyarsa Shaharazad ga sarki, yana ganin ta sai ya cika da farin ciki ya masa godiya ya tafi. Ko da sarki ya nufin shiga ɗaka da ita sai ta sa kuka, ya ce lafiya? Ta ce ina da ƙaramar ƙanwa da nake son yin bankwana da ita. Nan take sarki ya sa aka je aka kira mata ita. To bayan da suka gana ne sai suka shiga ɗaka da ita. Sannan suka fito falo inda suka bar yarinyar nan suka zauna taɗi. Ƙanwarta Dunyazad ta ce ya ƴar uwata zantar da mu wani labari mana da za mu rage daren nan da shi. Nan da nan da sarki Shahariyar ya ji haka sai ya amince ya murna da samun wani labari da zai ji. Dama yana fama da rashin samun yin bacci da wuri. Ta ce labari ya riske ni ya kai wannan sarki mai arziki cewa an yi wani attajiri mai yawan dukiya da harkoki a ƙasashe daban-daban. Wata rana ya hau doki ya tafi duba harkokinsa a wani gari. Yana cikin tafiya sai tsananin zafin rana ya dame shi. Sai ya sauka ya zauna ƙarƙashin wata itaciya, ya jawo guzurinsa daga ciki ya ɗauko dabino ya ci ya jefar da ƙwallon. A nan take sai ga wani dogon aljani riƙe da takobi tsirararsa ya bayyana a gabansa. Ya matsa gare shi ya ce tashi na kashe ka kamar yadda ka kashe ɗana. Ya ce taya na kashe maka ɗa? Aljanin ya ce yayin da ka gama cin dabinanka kai jifa da ƙwallon a ƙirjin ɗana ya sauka, nan take ku ya mutu. Attajiri ya ce ka sani ya kai wannan aljani cewa akwai basussuka da dama a kaina, ina kuma da dukiya mai yawa da 'ya'ya da mace. Don haka ka ƙyale na koma gida na ba duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Na yi maka alƙawarin zan dawo nan gare ka kai duk yadda ka so da ni. Allah ku shine shaida bisa abin da na ce.
Da aljani ya ji haka sai ya amince masa ya ƙyale shi. Attajiri ya koma garinsu ya sauke duk wani nauyi da ke kansa, ya ba da dukkan haƙoƙi ga masu so, sannan ya sanar da matarsa da 'ya'yansa halin da yake ciki. Suka yi ta kuka bisa haka. Ya zauna tare da su har shekara guda ta cika, sannan ya ban kwana da iyalinsa, ya wa 'ya'yansa wasiya, ya maƙale likafaninsa a hammata ya tafi. Iyali da maƙwabtansa na ta koke-koke har ya isa wurin gamuwarsa da aljanin. Wannan rana ko ta zamo 1 ga watan farko ce na sabuwar shekara. Yana nan zaune yana kukan abin da ke shirin samunsa, sai ga wani tsoho ya taho riƙe da wata barewa yana ja. Ya isa ga attajirin ya masa sallama ya amsa, sannan ya ce da shi, ina dalilin zamanka a wannan wuri kai kaɗai, gashi kuma tattara aljanu ce? Attajir ya labarta masa abin da ya wakana tsakaninsa da aljani da dalilin komawarsa wannan wuri. Tsoho mai barewa ya matukan mamaki ya ce, wallahi ya ɗan uwa, addinin ka lalle mai girma ne, labarin ka na da ban mamaki matuƙa, inda za a rubuta shi da ya zamo abin yin izina ga mai lura. Ni kam wallahi ba zan bar wurin nan ba har sai na ga yadda za ku karke da wannan aljani. Ya samu wuri ya zauna nan kusa da shi suna tattaunawa. Suna nan zaune sai ga wani tsohon tare da karnuka biyu baƙaƙe. Ya tambaye su dalilin zamansa a wannan wuri wanda matattarar aljanu ce. Suka faɗa masa labarin daga farko zuwa ƙarshe. Shi ma sai ya nemi wuri ya zauna. Yana zama sai ga wani tsohon ya iso jaye da wata alfadara. Bayan da ya musu sallama sai ya tambaye su dalilin zamansa a wannan wuri, suka labarta masa. Shi ma ya samu wuri ya zauna dan ganin yadda za su karke. Tsoho na uku bai daɗe da zama ba sai ga ƙura ta turnike ta cika wurin. Da wata tsawa mai ban tsoro ta nufo wurin da suke zaune. Can da ƙura ta lafa sai ga wannan aljani ya bayyana riƙe da takobi tsirararsa, idanunsa na walƙiya. Ya isa gare su ya ce kuma attajirin na ya ce, taso na kashe ka kamar yadda ka kashe min ɗana kuma sanyin idaniyata. Attajiri ya tashi yana kuka tare da yawa tsofaffin nan ban kwana. Tsoho na farko mai barewa ya miƙe ya gaishe da aljani sannan ya ce, ya kai wannan aljani, idan na baka labarin abin da ya faru tsakanina da wannan barewa ya kuma ƙayatar da kai, shin za ka bani sulusun jinin wannan attajiri? Aljani ya ce, ƙwarai, idan har labarin ya ƙayatar da ni zan baka sulusun jininsa. Tsoho mai barewa ya ce, wannan barewa da kake gani ‘yar uwata ce ta jini, domin ‘yar baffa na ce. Na aure ta tun tana ƙarama. Muka zauna shekaru da dama, Allah bai nufe ta da haihuwa ba. Sai na sayi baiwa na maishe ta kwarkwara. Cikin ƙanƙanin lokaci sai kwarkwaran nan ta samu ciki ta haifa min wani kyakkyawan yaro. Kai ka ce wata ne ɗan daren 14. Yaro ya riƙa girma cikin kuzari da ƙoshin lafiya har ya kai shekaru 15. Ran nan sai tafiya ta kama ni zuwa wani birni, na ɗebi kayan kasuwanci masu yawa na tafi. To dama ita 'yar baffan na, wato wannan barewa, ta koyi sihiri da bokanci tun tana ƙarama. Da haka sai ta sihirce ɗan na ya zama bijimi, ta kuma sihirce uwarsa. Wato ƙwarƙwarata ta koma saniya, ta miƙa su ga makiyayina ya riƙa fita kiwo da su. Bayan lokaci mai tsawo sai na komo daga tafiyar da ni, na tambaya ina ɗana da ƙwarƙwarata, sai ta ce da ni, ƙwarƙwarar ka dai ta mutu, ɗanka kuma ya gudu, ban san inda yake ba. Na zauna shekara guda ina makokinsu. Ana nan sai idin babbar sallah ya zo, na aika makiyayi na da ya kawo min wata ƙosasshiyar saniya mai mai ne layya da ita. Sai ya zo min da ƙwarƙwaran nan tare da matata ta yi sihiri zuwa saniya. Na naɗe hannun rigata na ɗauki wuƙa zan yanka ta, sai ta fashe da kuka mai tsanani na ban tausayi, sai na kasa yanka ta. Na matsa gefe guda na umarci makiyayin da ya yanka ta. Da ya feɗe ta ba a samu wani nama a jikinta ba balle kitse. Daga fata sai gashi. Ne nadama a yayin da nadamar ba za ta amfani ni ba. Na umarci makiyayin da ya zo min da wani ƙosashen bijimi na yanka. Nan da nan ya je ja bijimi, yana gani na sai ya tsinke igiyar da aka ɗaure shi da ita, ya nufo inda nake, ya faɗi yana gurnani yana sunsuna ƙafata. Ganin haka ya razana ni ƙwarai, da haka sai na ce da makiyayin ya mayar da shi ya zo min da wata saniya. Ana asuba ta riski Shahrazad ta katse labarin. To ma sauraron mu, anan za mu sa aya a cikin wannan fili inda muka karanto muku littafin nan Dare 1001, fassarar Nasir Ji Ahmad Yan Awaki, tare da taimakon edita Ibrahim Mahmud. Nan ne Muhammad Umar kai gama da na gabatar nake muku sallama, ku huta lafiya.